Domin wannan lokacin yana da amfani, za ka zo ka neme shi a ranar alkiyama ka rasa. Don wanda ya kansa a wuta zai ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Kuma mun kallon hadisin na Tirmizi, ai iya daga cikin abin da za a tambayi dan adam an shababihi fi ma aflahu, bayan an umrihi fi ma afnahu, sai an shababi. Duka wannan lokacin ka ake nema. Ko mu sa a cikin ranmu hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa ni'matani maghbunun fiha kathiru minan nas as-sihhatu wal farag. Ni'imomi guda biyu mutane sukan yi asarar su, shine lokaci ko dama da lafiya. Sai ga mutum Allah ya to wannan lokaci ne da dama da Allah ya ba mu, domin akwai mutane da dama da ba sa nan, ba su samu dama halarta wannan gurin ba. To kamata ya yi amfani da lokacin wajen gina al'amuranmu don ya zanto cewa mun samu fa'ida mai kyau. Mu dai canja kenan, mu zama mutanen kirki, zuciyarmu lafiyayya, domin duk wanda ya gan shi, wato iya daga cikin abin da ke sa aikin bawa ya karɓu shine zuciyarsa. Kamar da yana cikin duk wanda ya gani a ranar alkiyama a gidan aljanna shine zuciyarsa. Sai zuciyar nan an yaƙi dukkan cututtukan da suke damun zuciya. Shi yasa can ya ce wala yanfa'u malun wala banun, sai ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je gurin Allah da zuciya kubutacciya lafiyayya. Yasa an kalli hadisin Bukhari da Muslim, hadisin cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Umar, ai ya faɗa ya ce ala inna fil jasadi mudga, a cikin jiki a wata tsoka, in ta gyaru sai ga dan adam duk jikinsa ya gyaru, in wannan tsokar ta lalace sai ga dan adam duka ya lalace. Dukkanin gurin gaba ɗaya Allah ne ya gyara zuciyar musulmi, ganin musulunci shine abin yi, bautawa Allah, yin karatun addini, yin kaza. To wannan shi ya kamata Alhaji ya tattala, kamar yadda ya san wajibi ne tattali guzuri na kuɗi. Baya halatta da shi ga shiwa almukallaf wanda aka shari'a ta kansa baligi ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. To haka aikin hajji, za ga abubuwa da yawa wanda wani zai baka mamakin ga yana yi saboda rashin ilimi. Mun je ziyara da ni da Malam Abdullah da Malam Abdul Muttalib Uhud. Kawai wani ya garzo gurin mu ya ce shi wancan masallacin ba a shiga ya raka'a biyu a ciki, inda ya ga ana yi a Kuba, da haka nan gurin ta shi ma ba a yi. Za kalli wanda Malam Abdullahi ya ba da labari, kawai mace ta ga hoto, ba Fulatana ta ga hoto, ta ce wani ya ga hoto ya ce wannan ce na Aisha ne. To mu wani ya gaya mu, ya tare mu, ya ce mana wa har yanzu shi bai ga jirgin Annabi Nuhu ba. To kaga irin wannan, ni shi sa kullun shawara ta dan karanta tauya da ake nan kadai Allah ba ta wadatar ba. Duk wanda zai ko dai a ware class tsawon shekara a dinga karantar da mutane a hankali a hankali, abin da za ka karanta yanzu kai ka riƙe shi a awa ɗaya, wani sai shekara ɗaya bai riƙe shi ba, shekara zai bai riƙe ba, saboda na farko ba layin shi ba ne, bai saba. Ka san shi karatu wani abu ne, duk wanda kaga ya zo ya kasa faɗa harafin Arabiya daidai ko wata kalma ta boko ko ta Arabiya daidai, to asali bai karatu ba, saboda shi harshe markwaɗa shi aiki. Lokacin da ke karatu kana mai tarbiyya ne ta yadda zai iya faɗa komai. Shi yasa zaga mutumin da ya karatun Arabiya ko ya karatun Qur'ani, in ya je karatun boko ba zai sha wahala ba. Haka na boko in dai da gaske yi, in ya zo Arabiya zai yi da gaske zai iya, saboda harshen ya samu tarbiyya, an mammalkwaɗa shi kala kala. Amma duk wanda ya bar harshen sa haka sakandami baya komai, to in ka zo ka ce faɗo wani abu simple abu, sai ga mutum ya kasa faɗa. Yanzu lokacin da aka yi wannan coronavirus, ko wanka je yadda yake faɗa coronavirus za ka mamaki, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, saboda harshen. To gaskiyar magana wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci ta ilimi. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, qul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin, ay ala ilmin, ana wa man ittaba'ani. Annabi sallallahu alaihi da duk wanda yake bin sa akan ilimi yake kiran mutane, akan ilimi yake rayuwa. To da kamata yi alhazai su ba da muhimmanci wajen koyon aikin hajji daga bakin malamai sama da tara kuɗin da suke wajen zuwa. Domin dole za ka bauta mutane Allah, za ka bauta wa Allah ne akan ilimi, ba ka zo kai ta yin abin da ka ga dama ba. To ɗan ƙanƙanin abu a cikin wajen abubuwan ajin nan sai ga mutane abin ya zai musu wahala. To sannan sai nasiha ta ƙarshe, wannan mata zan yi wa mata. Gaskiyar magana malamai suna cutuwa ta hanyar su.
Musamman malamai gaskiya sun ga malami suna ganin su a social media, su ba san pressure da take kan shi ba. Da inda suka gani sai a hoto. Wata ma baka sani ba za ta zo kamar tambaya take ma, ashe sun shirya da wata kawai ta ma hoto, kuma suna ma hoton nan kawai sashi a social media. Su kuma mutane saboda dama neman laifin, yawwa, su ake a ga me za a ce wane yayi, me za a zo a ce wane yayi. Shi kenan in wannan abin ya faru sai a je a ringa zagin ka. Yanzu waɗansu mata sun ko a gurin wankin haƙuri ne kuma sai suka ɗauki hoto da Malam Abdallah, kawai ɗan ɗariƙa sai ya ji rubuta wala rafasa wala fusuka wala jidala. To shi kuma wanda ya fi shi iyawa sai je nan ga wata FM Momi Gombe, ga makari, ga wani shi ma ta alus ne ce to me yasa baka sako wannan ba? To dole ne malaman su taka tsantsan, amma su matan su ringa yin haƙuri. Zamani ne na fitina, zamani ne na zargi, zamani ne na neman laifuka. In an ga malami a gaishe shi a wuce, ba sai an yi hoto ba, kawai a gaishe shi a wuce. In maza ne babu laifi, amma dai mata su yi haƙuri, domin wannan hanya ce da za su iya zubarwa da malami mutunci a gurin da ake son mutuncin sai zube. Amma duk wanda ba wani so yake mutuncin ya zube ba zai iya fahimta komai, zai iya gyarawa. Fatan mu Allah shirya da mu, ya sa mu haji karɓaɓɓiya. Allah maɗaukin sarki ya ji kan iyayenmu da malaman mu, ya sa aljanna makon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta.
To ai ni ba sai na yi ba.
Da Allah kai dakta ci kwanta.
Na'am. To, a'udhu billahi as-samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakta tun daga farko Dr. Abdullah Usman Gadon Kai yayi, Barista Ishaq ma ya zo yayi, kuma yawanci ana wannan ƙara jaddadawa ne saboda da yawa kana tafiya ko kana yawo to za ka ga ana ta ma tambayoyi. To irin waɗannan tambayoyi waɗansu kuma yanzu muna tare da su a Madina, wasu suna Makka, duk suna bin irin wannan shafuka suna ƙaruwa. To wannan shine makasudin ƙara maimaita irin waɗannan, bayan ana zuwa gidajensu ana musu, kuma ana amfani da irin wannan kafafin sadarwa ana yi. Yanzu tunda kusan abin da yake gabanmu umra, kuma na san shi dakta ya ce min ya yi magana akan ziyara Madina da wajejen da ya kamata a yi ziyara da kuma an je me za a yi. Duk abin da nake so in ƙara shine a nan gun ya kamata mu san cewa komai da ka gani ana yi, ana yi ne da ilimi. Kuma wannan ibada da ta kawo mu ba a yin ibada sai da ilimi. To shi yasa ake so, domin daga cikin sharaɗin karɓar aiki shine bayan ikhlasi mutum ya yi don Allah, sannan kuma ya dace da koyarwar shari'a, koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. To kuma ba yanda za a yi a dace da koyarwar shari'a sai an bi malamai, sai an buɗe littafi, sai an yi tambaya, sai an yi akan ilimi. Da haka nake jawo hankalin mahajjata, musamman masu jin Hausa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ga malamai da yawa bana alhamdulillah sun zo na kowane ɓangare. Na duk malamin da kake so wanda ka yarda da shi kake ganin za ka iya ɗaukar fatawarsa yana nan. A kowata mabiyar addini kake yi, sawa'un ɗariƙa kake a ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya, yan ba ruwanmu ne, Ahlus sunna ne, wane ne, ɗan izala ne, salafiya ne, duk ga malaman nan kowane ɓangare an ɗauko. To kaga wannan yake nuna cewa ya kamata mahajjata su rinƙa bibiyan malamai, tunda kusan malami sama da 200 daga Najeriya. To kaga ya wajaba, banda wannan na federal ne, banda duk jihohi sun ɗauko. Kuma amfanin ɗauko malaman nan ba kawai mu zo mu sha zanzan ba, mu ci shinkafa kaza, mu ci shinkafa kaza, kawai mu koma. A'a, amfaninsa shine faɗakar da al'umma da karantar da su. Abin da nake so in yi magana a kai shine ladubba da ɗa'a da biyayya.
Muna da matsala ƙwarai da gaske. I'm sorry to say, ƙasarmu Najeriya da mahajjatanmu, in ka kula, ɗai ƙasa ɗaiɗai ne muka fi su tsari, amma ƙasashe da yawa sun fi mu tsari, sun fi mu bin shugabanci, sun fi mu bi a tsare. Ko gidan 'yan Nijar da muka je da kuma za ka ga yadda suke da tsarinsu da rashin hayaniya da yadda suke karɓar abinci ba irin namu ba ne ba. Kuma Hausawa ne, 'yan uwanmu ne. Haka in ka je Ghana, in ka je Benin, in ka je Togo. Ina misali da waɗannan ƙasashen ne don in ce su ne baƙaƙe. Alhamdulillah. Za a iya ci gaba? To, kamar yadda nake bayani kuma aka kira sallah, naka a gurguje zan rufe domin mu je mu yi nafila, mu yi sallah. Ina magana ne akan yadda ya kamata mu zama masu tsari, masu bin shugabanni, domin ba a son hayaniya da ɗaga murya da musu da zage-zage da rashin tarbiyya da dukkan wani abu na rashin ladabi. Shugabanninku na jiha da shugabanni na ƙasa da waɗanda suke ba da ɗaki da waɗanda suke ba da abinci da wanda suke sa ku gaba a tafi ayyuka, to ya kamata dukkan waɗannan a rinka bin umarni, ana yin ɗa'a, ana yin ladabi. Sannan mutane ba kallo suka zo ba. Da yawa za ka zo cikin masallaci ka rasa alhazai. Ya kamata wannan fursa zahabiya, golden chance ɗin nan da mutane suka samu, ya kamata mutum ya yi amfani da ita. Kullum ina ba da misali, a ce halartar sallah a Madina kana da lada 1000, a Makka lada 100,000, wanda da riyal 1000 ake bayarwa a masallacin nan, da ba wani ɗan Najeriya da aka gan shi a shago ko yana ta yawo, da duk an zo. Amma wanda lada 1000 ɗin nan tafi riyal 1000. Abinda za ka yi a domin abinda za ta ɗaga da kai wannan ladan, in ka samu sallan nan la'asar ɗin da za mu yi fa, aka ba mu lada 1000, sai mutum a gida fa ya yi sallah wajen shekara 20 biyar biyar a jam'i bai kamo mu ba. Domin biyar biyar so 300, biyar so 300 nawa za ta kasance in ka lissafa? Kaga 150 da wani abu. To shekara 150 da wani abu ka lissafa so 1000, kana da sallah azahar ɗinka ɗaya ta yi daidai da sallolin biyar na mutumin da yake ba a nan ba ta wajen shekara 5. To 100,000 fa, kaga wajen shekara 20. Malam, ka yi sallar la'asar guda ɗaya a Makka a harami ka samu 100,000, wanda in ba a nan kake ba ya yi daidai da wanda ya sallar biyar biyar a garinsu so shekara 30. To me kake nema ya jama'a? Don Allah a rage yawo, a rage hira. Wasu sun zo kamar siyaha suka zo, kawai zagaye-zagaye kantina, kuma ba ma iya saya. Ka je kantin gwal a yi ta yawo, ba saya za a yi ba, a yi ta yawo, komi kallo kawai. Ya kamata a ba ibadan nan muhimmanci: sallar jam'i, zikiri, karatun Alkur'ani, yin salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, tarewa a masallaci. Duk waɗannan abubuwan za ka tattara lada ne, ka taimake kanka, ka yi amfanin ribar da ka baro kasuwancinka, ka baro gidanka, ka baro aikinka, ka baro iyalanka, ka kashe kuɗinka, ka yo tafiya takanas har zuwa nan, kuma a ce ka koma ka yi wa kanka ƙwabro, wannan ba ka yi wa kanka adalci ba. Ya kamata mu iya yin iya ƙoƙarinmu, sannan mu riƙe azkar. Abu na ƙarshe da zan faɗa, zikirai da ake yi, talbiya da Larabci dai, labbaika umara ko labbaikal hajj, ko talbiya labbaika Allahumma labbai zuwa ƙarshe, ko addu'ar da za a yi ta shiga masallaci, ko addu'a ta kan in an hau Safa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wannan ya kamata a ce duk alhaji ya haddace.
Inna safa wal marwata min sha'airillah. Wannan abu ne na sentence ne, bai fi guda huɗu ba ko biyar. Ya kamata in baka iya ba, wannan zaman Madinan nan kai ta biyawa haka iya. Ban ga dalilin ba wai ka je ka ce wai baka iya ba. Wanda da yawa waɗanda mata fa da mazan da ba su iya waɗannan 'yan guntattakin azkar da za su faɗa wanda ya fito daga bakin Manzo sallallahu alaihi wasallam, sun haddace waƙoƙin fim fa, sun haddace waƙoƙi, sun haddace abubuwa da dama. Amma ka je ka yi ɗinko la ilaha illallah wahdahu la sharika labbaikal umara ma duk waɗannan abubuwa 'yan ƙananan zikirai ba wanda ya kai rabin feji ka kasa haddacewa, kana ta yawo a gari kuma kana ganin wayo a normal, ka zo kana cewa me za a ci kana, amma inda aka buɗe memory ɗinka na ƙwaƙwalwa, shirman da ka haddace ya kai izu 30. Wallahi duk wanda ka fasa memory, in muka je lahira aka fito da memory ɗinmu na ƙwaƙwalwa, me ka haddace, Allah ya tambaye ka, ga waƙa shafi 2, ga kaza shafi kaza, amma ba ƙur'ani, ba azkar, ba menene, to ka ce me? Ni wannan azkar ɗin na tabbatar wallahi Alhaji ko baka iya ba, a zaman nan na Madina na kwana 4 ka sa kanka kana wuni a masallaci zaka haddace su, ko kuwa da sweet campo aka yi kwakwalwarka. To menene na wahala? To ya kamata a ce mu ba wannan ibadan muhimmanci, mu ba ilimi muhimmanci. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, kuma kada a manta da addu'a. Addu'a jama'a, ƙasar mu tana buƙatar addu'a, zaman lafiya da shugabanni na gari masu tausayi, zaman lafiya da kwanciyar hankali, da wannan tsananin Allah ya kawo mana sauƙi. Samun shugabanni na gari masu adalci, masu mutunci, masu tausayi, wannan dole kowane Alhaji da umara, in duk wanda ya zo hajji, umara da hajji, ya yi wannan addu'a. Muna buƙatar addu'a yan uwa da na gida. Wallahi Najeriya muna buƙatar addu'a. Mu dage addu'a, mu nufi Allah ko mu gyara halayenmu, Allah ya canza mana. Yanzu dai kaga tun da muka zo ƙasar nan, a hawa na 14 nake, ruwa so ɗaya in ɗaga ruwa ban taɓa gani ko wuta ta yi far. Amma ba ma ka daina gidaje. Na shiga five star hotel a Abuja, wani lokaci sai na bugo waya na ce ba mu da ruwa a hotel ɗin. Nicon luxury hotel a Abuja na shiga, sai wani lokaci na sha buga waya in ce babu ruwa a ɗaki na. Amma yanzu a gidan alhazai nan na zo ban taɓa ɗaga a hawa 14 na gaba ruwa ba. Seriousness. Assalamu alaikum.